Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saura awa 24 yanzu na faɗi bayanina mai mahimmancin gaske, cewar Adam A. Zango. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da rahoton da jarumi Adam A. Zango ya ce zai yi, wanda tun a shekaran jiya kenan Laraba ya bayyana cewa yana da wata sanarwa mai mahimmancin gaske da zai yi. Abin da ya wallafa kenan a shafin nasa, kuma a jiya Laraba bayan an sallame shi a asibiti ya ƙara rubuta haka a shafin nasa, inda ya ce saura awa 24 na yi bayani na mai mahimmancin gaske, inda ya ƙara bayyana haka a shafin nasa. Wanda wannan maganar tasa ta ɗau hankulan mutane da dama da tambayar shin akan me zai yi wannan sanarwar ne. Inda mutane da dama suka yi ta maganganu a kai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu magana mara daɗi suke yi a kai, wasu kuwa fatan alkhairi suke. Duk da masu masa fatan alkhairin haɗe da Allah ya sa mu ji alkhairi sun fi yawa matuƙar gaske. Sai kuma masu fassara masa maganarsa kafin ya yi ta, inda wasu ke cewa wannan maganar da ya ce zai yi ba wata magana ba ce face ya ce ya daina yin fim gaba ɗaya, wanda wasu ke ganin anya zai faɗi haka kuwa a ganin su. Sai kuma a gefe guda kuma inda wasu ke cewa wannan maganar da Adam A. Zango zai yi ba wata magana ba ce face ya ce zai yi aure. A wannan jinyar tasa ya ga fa'idar aure, tabbas yanzu ya sauka daga layin cewar ya haƙura da aure har abada har ya koma ga Allah, inda suke cewa maganar aure zai yi. Sai kuma daga gefe guda kuma inda wasu ke cewa aure zai yi kuma 'yar masana'antar Kannywood ce wacce zai aura, ko kuma magana ce akan zai mai da tsohuwar matarsa wacce suka rabu da ita, wato Sufu Chalawa. Ka dai ta jin maganganu kala-kala, wata ta hankali wata kuma ta akasin haka, amma cikin maganganun da suka fi tasiri shine batun aure zai yi, ko kuma batun godiyarsa ga 'yan masana'antar Kannywood musamman Sarki Ali Nuhu da irin namijin ƙoƙarin da ya masa da ɗaukar nauyinsa a asibiti har tsawon jinyar tasa. To kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na magana mai mahimmancin gasken da Adam A. Zangon ya ce zai yi bayan jinyar tasa. Shin kuma wani harsashe za ku yi akan maganar tasa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim, duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya? A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah? Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka insha Allah.
Sai kuma a nan ku saurari wani jawabi daga Abdul Sahir, inda ya bayyana cewa kafin 'yan Falaja'u su shigo rayuwarsa a da kullum bayan kwana biyu yake sauke karatun Alƙur'ani. Amma tun da 'yan Balaja'u suka shigo cikin rayuwarsa shikenan ya biyo social media. Amma yanzu masu cewa wai koyaushe yanzu sai a dinga ganin Abdul Sahir da Ƙur'ani, inda ya bayyana cewa shi dama can ahalil Ƙur'ani ne, kowa ya san shi da Ƙur'ani ya san shi kafin 'yan Balaja'u su shigo rayuwarsa. Ga kuma furucin da ya akan masu faɗin hakan, ku saurara.
Masu cewa Sahir kullum da Ƙur'ani a hannunka, bidiyo, hoto da Ƙur'ani a hannunka. To me kuke so na ɗauka? Lokacin da na ja Ƙur'anin wani irin bala'i ne ban shiga ba, wani irin talauci da fatara ne ban shiga ba.
Duk wanda ya san da lokacin baya ya san ni ahli Qur'an ne, wallahi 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 azim. Kun ga azumi ke baki na kuma ina ƙasa mai tsarki ko? Billahi azim, duk kwana 2 lokacin da nake soke Qur'ani, kwana 2 sai na soke Alqur'ani. Qur'ani ya zama shine aboki na, shine komai nawa. Ban da aboki sai Qur'ani. Amma da rudin duniya ya zo, social media zo ta ruɗe ni, da 'yan zamani 'yan balaja suka ruɗe ni, na biye musu. Na aje Qur'ani, ni ga shashasha mahaukaci, ban san abin da nake ba, na aje Alqur'ani na biye musu. Shikenan Qur'anin shi ma sai ya aje ni, sai Allah ya fita harkata, astaghfirullah wa atubu ilai. Sai Allah ya ce to bari ya banni da su waɗancan 'yan social media, 'yan TikTok da na zaɓe su over Qur'ani, astaghfirullah. Sai ya zamana su waɗannan waɗanda na ɗauka su ne abokanai na, kuma su ne suka zo suka dinga wulaƙanta na a duniya, suka ci mutunci na, suka yi buji-buji da ni, yawwa, suka yi kace-kace da ni a social media ɗin wanda na zaɓa, sai Allah sai ya banni da su. Daga baya da na zauna na yi tunani, na ce a wannan ya kamata a ce fa in a da ne yadda nake Abdulaziz ɗina ma abocin Qur'ani, hanya ina bai kamata su bi ba saboda yadda nake. Amma yau su ne suke cin karansu ba baka a kaina. Sai na dawo ne wa kana karatun ta na ɗauki Alƙur'ani nan na riƙe shi, kun gan shi har yanzu ma ina tare da shi, kuma har abada ba zan ƙara sakin shi ba. Yawwa, na dawo na rungumi kayana, a ban min kayana.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.